Akwai wasu ahalus sunnan mu da suka tasirantu da irin wa'yancan nau'uka na tafiye-tafiye na 'yan buraza da na 'yan jama'atul tabligh. Za ga mutum na da darasi a gidan rediyo da ake ji sa ko ina, amma sai zai sa muku tarihi, yana maganar tarihi. Tunda Allah ya baka dama shiga irin wannan kafa, ka biya kuɗi ko aka biya maka kuɗi, dan me zaka tsaya ga maganar tarihi? Ina aqidar ka, ina sunnar ka, ina tafarkin ka na da'awa, me yasa baka magana kan shi? Ko ne ya fake da karɓa tambayoyi da a warware matsalolin mutane, duk wannan ba zai isa ba. Duk wanda Allah ya bashi wata kafa da za a iya jin shi, to wajibi ne kuma ya tallata sunna. To lokaci zai zo ga lokacin za a yi bayanin irin wanda kuma su ma suna kan tafarkin na sunnar, amma kuma suna aran wani gefe don su samu mutane, kuma a ce kowa ma ya bi, kowa ya yarda da su. To wannan shi ma illa ne a da'awar salafiyya. Domin wannan da'awa, kamar da kuka ji a matashiyar wannan karatu, dole ne a fayyace ta, mutum ya faɗi cewa ni ni ne, fasda bi ma tu'mar. Dole ne a kai ga wannan matsayi. Wanda zai bi ya bi, Allah ne ke shirya da wanda yake so, wanda kuma zai ki, Allah ne ke bata da wanda yake batarwa. Da haka kai dai ka faɗi abin da aka umarce ka. Masu irin wannan kuma dole ne mu kaurace masu, dole ne mu yi fushi da su. To kamar na ga muku yan uwa, kalmomi ne a taƙaice, a dunkule, wasu ma a fayyace, wanda za su nuna mana muna da fa wasu makiya, rundunoni daban-daban da suke faɗa da wannan da'awa ta Ahlus Sunna.